Ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Jami'an tsaro sun halaka 'yan bindiga da ƙwace makamansu da babura a Kaduna. Amma kafin kawo cikakken rahoton, idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka haƙuri don Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Jami'an tsaron Najeriya sun yi nasarar kashe 'yan bindiga da dama a wani sumame da suka kai a yankin Galbi da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida na jihar, Samuel Aruwan ne ya bayyana haka a wani saƙo da ya wallafa. Ya ce rundunar Operation Forest Sanity tare da haɗin gwiwar sojojin sama suka farwa matattaran 'yan bindiga a yankin na Galbi. Duk da cewa kwamishinan bai bayyana adadin 'yan bindigar da aka kashe ba, amma ya ce dakarun sun samu nasarar ƙwace bindigogi masu sarrafa kansu guda biyu da kuma AK-47 guda uku da babura bakwai. Ya bayyana cewa tun da farko dakarun sun tsallaka kogin Kaduna inda suka rinƙa musayar wuta da 'yan bindigan, bayan haka ne suka samu kashe da dama daga cikinsu. Gwamnatin ta Kaduna ta gode wa sojojin ƙasa da na sama da 'yan sanda da jami'an tattara bayanan sirri da 'yan bijilanti da waɗanda suka taimaka wurin samun wannan nasara. Jihar Kaduna dai na daga cikin jihohin da 'yan bindiga suke cin karensu babu babbaka, musamman yankin Birnin Gwari da Chikun da ke jihar. Sai dai a baya-bayan nan gwamnati ta ce tana samun nasara a kan 'yan bindigan, domin ko a kwanakin baya sai da sojojin sama suka ce sun kashe wani kasurgumi kuma jagoran 'yan fashin daji da ke ayyukansa a jihar Kaduna mai suna Alhaji Shanono tare da yaransa 17. Sai dai bayanai daga yankunan Birnin Gwari da Giwa kuwa na cewa har yanzu akwai mayaƙan Ansaru da ke iƙirarin jihadi da addabar yankunan, inda ko a kwanakin baya sai da aka samu rahoton yadda mayaƙan na Ansaru ke auren 'yan mata a yankin.
To duka-duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.